Rigima ta kaure tsakanin 'yan sanda da wata 'yar jarida a Katsina.
Haka za su kare a wulakance, 'ya'yan da za su haifa a wulakance. This has to stop. This has to stop. Nigerian police, da ku nike. Da ku nike.
Zazzafin rigima ta kaure a jihar Katsina tsakanin 'yan sandan jihar da wata 'yar jarida mai suna Rukayya Aliyu Jibiya, wadda 'yar asalin jihar Katsinan ce. Dandan. Lallai wannan rigima ce tsakanin mai baki da mai ƙarfi, wato ita Rukayya a matsayinta na 'yar jarida mai baki ce, sannan su kuma 'yan sanda a matsayinsu na hukuma masu ƙarfi ne. Yaya kenan za ta kaya? Da farko dai shawara ta anan ita ce, kar ku yi saurin yanke hukunci akan wannan rigima, ku tsaya sai kun fahimci abin da ya faru tukunna kafin ku iya yanke hukunci, domin a wannan labarin za mu kawo muku duk abin da ya faru tsakanin wannan 'yar jarida da 'yan sandan. Daga nan sai ku fahimta 'yar jaridar ce mai laifi ko kuma 'yan sandan ne. To ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba dai, mun sha jin lauyoyi da alƙalai a Najeriya suna faɗa cewa akwai wani sashi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya ba wa duk wani ɗan Najeriya damar furta duk abin da yake so, matuƙar dai ba cin mutuncin wani ba ne. Tsarin kuma shine wanda a turanci ake cewa freedom of speech. Wato shi dai wannan sashi bai iyakance wasu mutane ya ce su kaɗai ne suke da 'yancin yin magana ba, a'a, kowa yana da dama da kuma 'yancin yin magana, kamar yadda gwamna zai magana ya faɗi ra'ayinsa, haka shi ma mai gyaran ƙwarya ko mai gyaran takalma zai yi magana. Haka zalika kamar yadda sarki zai yi magana ya faɗi ra'ayinsa, haka shi ma mai sana'ar soya kifi ko mai kwasar kashi zai yi magana. Babu wanda zai iya hana wani yin magana ya bayyana ra'ayinsa. To akwai wani tsari da hukumar 'yan sandan Najeriya take aiki da shi, shine wanda idan aka kama waɗanda ake zargi da laifi sai a yi musu bidiyo a nuna su a duniya tun kafin ma a kai su kotu, wato tun kafin ma a tabbatar da laifin da suka aikata, domin ko kotu ce kaɗai take da ikon tabbatar da laifin mai laifi. Wato dai abin da ake nufi a nan shine in dai kotu bata tabbatar da cewa wane mai laifi bane, to babu wanda ya isa ya ambaci wannan mai laifi da sunan mai laifi, sai dai ya ambace shi da sunan wanda ake zargi amma ba mai laifi ba. A ƙa'idar doka ta Najeriya, ko da ka kama mutum wanda kake ganin dumu-dumu ka kama shi akan wannan laifi nasa, to duk da haka kai da sauran jama'a babu wanda ke da ikon tabbatar da wannan laifi sai kotu. Sai an kai shi kotu, kotu ta yi bincike ta tabbatar da laifin nasa, to a nan ne zai fita daga sahun waɗanda ake zargi zai koma mai laifi. Kuma hikimar wannan abin shine akwai abin da Malam Bahaushe yake cewa sahun ɓarawo, wato mutum ya taka sahun ɓarawo, ma'ana wanda a zahiri kowa ya gamsu cewa shine mai laifin, amma kuma kwata-kwata ba shine ya aikata laifin ba. Sai an zurfafa bincike sai kaga an zaƙulo mai laifin a can wani gefe wanda ba ya tsammani ba. To ita dai wannan 'yar jarida wato Rukayya ta yi amfani da wancan sashi ne wanda ya ba duk ɗan Najeriya damar yin magana, inda ta yi magana akan wannan tsari na fallasa mutanen da ake zargi da laifi tun kafin a kai su kotu, inda ta ce hakan ba daidai ba ne, wannan tonon asiri ne. Rukayya ta ce yanzu idan aka gama yayata mutane a duniya akan cewa sun yi sata ko kuma sun yi fyaɗe da sauransu, sai kuma daga ƙarshe kotu ta tabbatar da cewa ba su aikata laifin ba. To wannan bidiyo na farko da aka yayata su ya riga ya fita, kuma wasu za su ci gaba da yi musu kallon barayin ko kuma masu fyaɗen da sauransu. Domin idan kotu ta wanke mutum daga zargi ba a fiye yaɗa maganar ba, don haka ba kowa ne zai san cewa kotun ta wanke mai laifin ba. Abin da kuma ya ƙara harzuka zuciyar Rukayya ta kufula ta fusata har ta yi magana shine wani bidiyo na wasu mata da 'yan sanda suka yayata akan cewa karuwai ne su masu zaman kansu aka kama su akan titi. Sai Rukayyan take cewa yanzu wannan abin da aka yi waɗannan matan ba ƙaramin illa zai musu ba a rayuwa, saboda ko da an samu wanda zai iya auren su ma to zai iya fasa auren saboda wannan bidiyo da aka yayata aka ce su karuwai ne masu zaman kansu. Sai dai amma 'yan sanda na jihar Katsina sun ɗauki kwakwara kuma zazzafan mataki akan wannan 'yar jarida, domin ko ba su yi mata da daɗi ba. Amma kafin ku ji abin da suka yi mata, bari mu saka muku bidiyon matan da aka kama aka ce karuwai ne.
To yanzu saboda Allah me yasa kuka baro gidajen iyayen?
Kaddara.
Eh?
Kaddara.
Kaddara? Wace iri ce kaddara?
Tunda ba wanda zai so ya baro gidan iyayen shi a haka nan.
Me aka yi miki?
Eh?
Kawai kaddara ce
Kawai haka nan kuka ga dama kuka fito daga gidajen iyayenku ko wani abu aka
Ya za a yi mutum ya ga dama haka nan kawai ya fito kawai don saboda jin daɗi?
To me yasa ba za ku koma ba?
Ba za ka fito haka nan saboda jin daɗi.
Mana lokacin koma.
Oh, duk da kun zo hannun 'yan sanda ba ku san cewa karuwanci laifi ba ne?
Mun sani ba, za mu koma Allah ya za mu koma insha Allah, mun ma roƙo Allah muke mu koma.
Ku je ku zauna.
Dokar Katsina ta tanadar da hukunci ma karuwanci. Idan yara sun yi karuwanci, idan akwai dokar da za ta hukunta su. In no way dan sanda zai yi parading din suspect. In sun yi parading mata, ina mazan da suka yi karuwancin tare da su? Mace ba ta karuwanci ita kadai, sai tare da namiji. Me yasa ba a yi masu hukuncin da dokar Katsina ta tanadar ba? Sai ka nuna su a duniya, ka kashe masu future. In wani yana da niyyar auren su, ba zai aure su ba. Haka za su kare a wulakance, ƴaƴan da za su haifa a wulakance. This has to stop. This has to stop. Nigerian police, da ku nike, da ku nike.
To kun ga da yadda Rukayya 'yar jarida ta fusata akan wannan bidiyo da aka yi waɗannan mata da ake zargi karuwai ne, inda take cewa babu dokar da ta bada dama a zo a yayata mai laifi a duniya, inda ta ce wannan wulakanci ne kuma tozarci ne, sannan an gurɓata musu rayuwa wadda za su yi a nan gaba. To amma shin kun san me ya faru da Rukayya bayan ta yi wannan terere? Bari ku ji daga bakinta.
Assalamu alaikum. Sunana Rukayya Aliyu Jibiya, ni 'yar jarida ce kuma wakiliya ce ta tashar Tambarin Hausa TV. Kwanakin baya wani bidiyo ya fito na wasu yara wanda aka yi faredin, 'yan sanda suka yi faredin ɗinsu akan cewa sun aikata laifin karuwanci. A matsayina na 'yar jarida, na yi uploading ɗin bidiyo a TikTok page ina wanda na yi sharhi akan cewa ya kamata 'yan sanda su dinga bari sai idan an yanke wa masu laifi hukunci, waɗanda ake zargi da laifi hukunci, sana su ringa nuna su duniya ta gani, domin kuwa nunawan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Idan aka wanke mutum a kotu, an riga an gama tuzarta shi. Haka zalika idan aka tura mutum gidan gyaran hali ya je ya gyaro halinsa, al'umma ba za ta taɓa mantawa da wannan bidiyo ɗin ba, musamman akan 'ya'ya mata wanda za su yi aure su haihu wata rana. Wannan bidiyo ɗin da na yi, washe gari ina tafiya akan hanya, 'yan sanda suka biyo ni da motoci guda huɗu, suka tare ni akan hanya, suka sha gabana, suka fiddo ni daga mota, suka fasa min waya. Gambo Isa ya murɗe min hannuna, ya karɓi wayata a hannuna ɗayar, ita kuma ɗaya da take hannuna ya faffasa min wayata a ƙasa. Daga nan ya ɗauke ni da shi da sauran 'yan sanda aƙalla su 20 da wani abu, suka kai ni gidan sarki. Bayan mun je gurin mai martaba, mai martaba ya ce a je a kai ni gidan yari har sai ya neme ni. Bayan mun zo kotu, muka tarar alkali baya nan, saboda haka aka wuce da ni area command. Bayan lauyoyi na sun shiga, aka bayar da ni beli da nufin cewa in koma yau. Bayan na koma, lauya na baya nan, sai area commander ya ce dole za a kai ni headquarters. Zan je headquarters saboda kwamishina yana nema na. Na san abin da na fuskanta a gurin 'yan sanda, shi yasa ban yadda ba, saboda lauya na baya nan, ban je headquarters ba. Na gudu na ɓoye. Yanzu haka maganar da nake yi muku, na gudu na ɓoye saboda lauya na baya nan, kuma ban san abin da 'yan sanda za su yi min ba idan na je, akan magana da na yi wacce ba ta da wani illa, wacce kuma ina da dama da zan yi ta, amma kuma ga abin da ya resulting. Saboda haka yanzu na ruga na ɓoye saboda rayuwata. Na tafi saboda rayuwata, saboda rayuwata tana cikin haɗari, rayuwata tana cikin haɗari, rayuwata tana cikin haɗari, shi yasa na tafi na ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen Samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.